Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Hukumar alhazai a Najeriya ta ce ta dawo da wato alhazai sama da 14,000 gida Najeriya. Gwamnatin jihar Kebbi ta tabbatar da hallaka mutane 30 a sabon harin da aka kai tare da raba naira miliyan 50. Mutane 12 ne suka rasa rayuwarsu a yayin da suke hanyar su daga Kaduna zuwa Plateau, a daidai lokacin da wani abin fashewa ya yi silar rasa rayuwar mutane 10 a jihar Borno. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Asabar 25 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 21 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hukumar alhazai a Najeriya ta ce zuwa yanzu ta dawo da alhazai sama da 14,000 Najeriya daga ƙasar Saudiya bayan kammala ibadar aikin hajjin bana. Hukumar ta sanar da haka ne wanda ta ce ta yi jigilar dawo da ɗaruruwan alhazan jihohin Sokoto da birnin tarayya Abuja. A wata sanarwa da hukumar ta fitar yau Asabar, ta ce adadin alhazan da ta dawo da su sun kai 14,014 a jigila 33 daga jirage daban-daban. Har zuwa yanzu ana ci gaba da jigilar dawo da alhazan. Haka kuma a cikin waɗanda aka dawo da su har da jami'an hukumar. A Abuja an mayar da alhazai 425, sai Sokoto da aka mayar da alhazai 422. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya sake aike da ƙarin jami'an sojin Najeriya zuwa yankin Arewa ta Tsakiya. An aike da jami'an yankin Arewa ta Tsakiya har su 300. Wata majiya mai tushe ta ce an yi hakan ne domin ƙarfafawa jami'an sojin ƙarƙashin dakarun Operation Whirl Stroke. Haka kuma an ba su damar kai ɗaukin gaggawa a wuraren da aka samu tashin hankali a yankin. Majiyar ta ce a yayin da Janar Musa ya kai ziyara jihar Benue, ya kai ƙarin kayan yaƙi da aka ƙara wa jami'an tsaron haɗin gwiwa na wato a dake Makurdi, babban birnin jihar. Daga ciki akwai babura guda 100, motoci da kayan kare kai. Idan za a iya tunawa, manyan hafsoshin tsaron Najeriya da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu sun kai ziyara jihar a makon da muke gab da bankwana da shi, bayan harin da ya hallaka mutane sama da 200 tare da jikkata wasu da dama. Wasu matafiya 11 aka hallaka wato a jihar Plateau. Mutanen da aka hallaka sun kai su 12 waɗanda suka rasa ransu a sakamakon harin 'yan bindiga a jihar ta Plateau. Matafiyan da suka taso daga garin Basawa da ke Zaria ta jihar Kaduna, an kai musu harin ne a ƙaramar hukumar Mangu ta Plateau. Mutane 12 ne dai suka mutu, sai wasu 11 da suka samu rauni daban-daban. Lamarin ya faru jiya Juma'a, sai dai waɗanda suka jikkata suna ci gaba da karɓar kulawa a asibiti. Matafiyan su 31 waɗanda suka haɗa da maza da mata da yara na cikin babbar mota mallakin jami'ar tarayya ta Ahmadu Bello da ke Zaria. Kuma an hallaka su ne da ƙarfe 8 na dare na jiya Juma'a. Wani babban limamin masallacin wato masallacin ƙungiyar Izala a jihar ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce waɗanda suka jikkata an kai su babban asibitin Mangu na Plateau inda suke karɓar kulawa. Wani da lamarin ya wato wanda lamarin daga cikin matafiyan, Ibrahim Umar, ya ce suna hanya ne domin zuwa biki a garin Kwanfan Zuwa yanzu dai jami'an 'yan sanda a jihar ba su fitar da cikakkiyar sanarwa a kai ba. Sai dai mai magana da yawun 'yan sanda a jihar DSP Alfred Alto ya ce suna sane da faruwar lamarin. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Muna da damar bayyana ra'ayinku kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911 domin tallata hajar ku a labarai da shirye-shirye da muke kawo. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin jihar Kebbi ta tabbatar da hallaka mutane 30 a jihar a sabon harin da aka kai. Shugabannin ƙananan hukumomin Zuru da Wasagu, Alhaji Muhammad Gajere da Hussaini Bena ne suka tabbatar da faruwar haka. A cewar su, an hallaka mutane 16 a Tadurga, sai wasu 14 da aka kashe a Kebu da 'Yar Kuka da ke gundumar Waje. Kuma haka kuma akwai wasu da aka hallaka, wato da aka jikkata. Da suke bayani yayin da mataimakin gwamnan jihar Sanata Umar Tafida ya kai ziyarar jaje jihar, kuma sun tabbatar da cewar maharan sun tafi da dabbobi da sauran kayan amfanin al'umma. Mataimakin gwamnan ya kwashi tawagar gwamnan inda suka tafi ziyarar jaje da ta'aziyya a yankunan jiya Juma'a. Sannan ya nuna damuwa tare da jajantawa mutanen Tadurga da ke ƙaramar hukumar Zuru da mutanen Kebu da ke ƙaramar hukumar Wasagu a jihar. Wato mataimakin gwamnan ya lashe takobin ci gaba da aikin tabbatar da tsaro a jihar, sannan ya bayar da naira miliyan 50 domin rabawa ga ƙananan hukumomin biyu da lamarin ya shafa, tare da baiwa iyalan waɗanda abin ya shafa domin rage musu raɗaɗi. Daga can jihar Borno kuwa, wani abin fashewa ya hallaka mutane 11 yayin da ya jikkata wasu da dama. Lamarin ya faru a ƙaramar hukumar Konduga a jihar jiya Juma'a da daddare. Nakiyar ta fashe a kusa da wani gidan kallo da ke gefen kasuwar kifi ta Konduga. Rundunar 'yan sanda a jihar ta tabbatar da faruwar lamarin a yau Asabar. A cewar mai magana da yawun 'yan sandan Kanat Daso, mutane 10 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata. A gefe guda kuwa ana zargin waɗanda suka mutu sun kai mutane 20. A cewarsa, wata mace ce 'yar ƙunar baƙin wake ta tashi abin fashewar da ƙarfe 10 na daren jiya Juma'a. Tuni jami'an tsaro dai suka isa wajen domin tabbatar da komai ya daidaita tare da komawa ci gaba da al'amuran yau da kullum. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran ranar a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim da ke cewa mu wuni lafiya.